Ina ji ya ji motsinka ne ya gudu.
Da fatan bai miki komai ba.
Babu abin da ya min. Sai dai ka yi haƙuri da kiran gaggawa da ne maka.
Ba komai.
Gidan nan ni kaɗai ce a ciki. Kuma gashi bashi baya gida.
Me kuma kike da buƙata kuma me ya faru?
A'a, ina zaune ne a cikin falon nan. Sai na tashi na je na kulle ƙofa. Bayan na rufe ƙofa na dawo na zauna. Sai na gan shi a tsaye a bayana kamar yadda kake tsaye a bayana a yanzu.
Na ji, sai aka yi yaya?
Don haka na baka izini, za ka iya shiga ga duk abubuwan da suka faru a ciki. Tun ranar da ka rabu da ni, na waye gari ban ganka ba. Ni na zaton ka rabu da ni ko in ce mun rabu. Na gode da wannan kira da kama. Wannan kiran naka na tabbatar min cewa ba gudu na kai ba.
Abin da ya faru tsakanina da ke a wannan daren bai dace ba. Na ji kunya sosai. Kuma daga yau ba za mu sake haɗuwa ba.
Hello? Yes, doctor. Saboda me? Shi kenan likita, zan zo tun da kana son gani na, babu damuwa. Yau Lahadi? To sai na zo.
Ana, me faru?
Ba komai.
Ana, me faru ne?
Dama likita ne ce na son gani na.
Yana son ganin ki. Me ya faru? Me ya gaya miki?
A binciken da muka duba muka gano kina da juna biyu. So, amma ba wai maganar juna biyun ce ta sa na kira ku ba. Da alamar kansa ɗinki ta dawo. Amma kada ki damu. Akwai wani asibiti a Dubai. Ina da hanyarsa. Zan so in yi miki hanya ki je ki gansu. In Allah da za ki samu sauƙi. Saboda asibitin akwai waɗanda suka fi ki ma irin wannan cuta taki wadda tafi ƙarfin taki ma sun warke a asibitin.
Yanzu likita, kana gani ina da sauran raguwar lokaci da zan fita yawon neman lafiyata?
Eh to, gaskiya dai in ba a hanzarta ba, nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci komai zai iya faruwa. Tabbas.
Likita, na gode.
Ama.
Ana. Oh, so da Allah baka ji ba. Da Allah, tunda na ga kuna da kyakkyawar alaƙa da ita, ina so ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali. Duk da dai ciwon da yake jikinta ya riga ya ci ƙarfinta, ko ba haka ba? Abinda nake so da kai, bari in baka fom ɗin nan. Idan ta ga za ku iya, za ta cike, sai ka cike ku dawo min da ita da shi. Wannan shine fom ɗin asibitin.
Daga ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Ban san danganta matsalata da kai sai an ji ba.
Ana, Ana, me yasa kike yin haka ne? Na gaya miki dakta ya mun maganar wannan tafiyan Dubai. Ya tabbatar min da cewa in kika je za ki samu sauƙin wannan larurar taki.
Babu abin da za ka iya ma. Za ka kare ni daga mutuwa ne? Ko za ka iya sake min sabuwar rayuwa? Don haka ka janye jikinka, ka ɗauke kanka daga matsalata. Bashi ne zo. Ga ƙofa nan, kai masa ka fice.
Bari ya shigo, ina son yi magana da shi.
Wace magana za ka yi da shi? Ban san ka sa kanka cikin wannan matsalar. Idan dan ni za ka yi, na gode, ka bashi.
No, ki bari, ina son masa magana ne akan larurar ki. Lalle ya mai da hankali akan ki.
Ana, ki buɗe ƙofar, ni ne fa. Ki buɗe ƙofar mana. Yana ta kwankwasa ƙofa ba za ki buɗe ba, kuma kin ji ƙarar ƙofa. Eh?
Ina ɗaki, ina gyara ɗaki. Ban ma ji kayi nokin ba wallahi.
Amma kuma na ji kamar muryar mutum a cikin gidan nan. Muryar wa na ji? Tambayar ki nake, waye shi?
A'a, babu kowa. TV ce kawai a kunne.
Ba ƙarar TV na ji ba, muryar mutum na ji. Idan kuma ƙarar TV ne, me yasa ki kashe TV yanzu?
Ni ma da na je na ƙara shine sai na kashe. Haba, haba bashi. Ka yarda da ni mana, wai ƙarya zan maka ne?
Ya magana ku da likita?
Babu wani magana tsakanin da likita.
Kuma abokina Nazir ya kira ni a waya ya gaya min cewa ya ganki asibiti. Har kuna magana da wani?
Eh, da na fita shine sai muka haɗu classmate ɗina, shine muka tsaya muka gaisa da shi.
Kuma amma da kika ce min baki da wani alƙawari da likita. Ofisa, lafiya ne?
Ah, no, yes, ka gane? Lafiya lau. Ina wucewa ne nan sai na ji alamar sautin muryan kukan mace. So shi yasa sai nake so in duba in ga what is going on.
Ko?
Eh, yes.
Ofisa, nan gidana ne, kuma menene yake faruwa? Abu ne da ya shafe ni da iyalina. Ka ji ko?
Kaga, dukan matarka ya saba ka'ida. Hukuma tana da haƙƙi a ciki. Ya kamata ka gafara in shiga in duba in ga me yake faruwa.
A da ka san ya nake kallon ka? Ina kallon ka kamar mutumin da ya san abin da yake akan aikinsa. Ashe tunanina ba daidai ba ne. Kai alamun sirri ne? Kana wucewa ta ƙofar gidan haka gane cewa wani abu na faruwa a ciki? Besides, wace doka ce ma ta baka yanci da zaka shigo cikin gidana kai bincike ba tare da wani kwakwaran dalili ba? Akwai? Nan gaba idan kana so ka shigo gidana, ka shigo gidana kai tsaye, ba sai ka zo min da irin wannan ba. Kawai ka zo kanka tsaye. Shine.
Yalla bai, me yake faruwa ne?
Eh, ba abin da ya same ki?
Ba abin da ya same ni. Sweetheart, mu shiga daga ciki ko?
Sweetheart.
Lafiya na ganki da sassafe haka?
Wallahi na zo kaman wani taimako ne.
Kuma kike zaune a waje? Mu shiga ciki mana. To kada ki damu. Na san zaki mamaki da ganin yadda gidan ya canja miki saɓanin yadda yake a baya. So bayan fitar ki na sallami Lami mai aiki, kuma kin san irin yanayin aiki na zirga-zirga ba za ta bar ni in samu time ɗin da zan gyara gida ba.
Idan kana son wata ba sai a kawo maka ba, sai ta ci gaba kafin wani lokaci ko?
A'a, ba na buƙata. Me yasa miki a hannu?
Na yanke ne.
Okay. Bari in kawo wani bandeji ko daure miki saboda ƙura kada ta shiga.
Kaga. Yana cikin ƙaramin durowa a sama.
Na san inda yake. Me kike haka?
Mai hali baya taɓa canja halinsa.
Ki bar shi, zan yi da kaina. Kawo hannu. Menene dalilin da ya sa kika zo gurina?
Takarda aka bana inda nake neman aiki, aka ce min mai anguwa ya sa hannu tare da wani babban ma'aikacin gwamnati. Shine sai na kawo ka saka mu.
Ina bayron?
Wallahi na manta, ban zo da shi ba.
Idan da takardar saki kika ka rubuta miki, ai ba za ki manta da bayron ba ko? Ki ɗauki wayan ki amsa, ki ɗauka ka ta katse.
Me?
Wayata ki ɗauka kar ta katse.
Ok. To.
Hello, Sadam.
Ki ɗan riƙe wayan. Bari in ya zo yanzu zan bashi. Ki ɗan yawa gashi.
Waye? Hello? Hello? Waye?
Sadam, ana ce. Ko na kira ka a lokacin da bai dace ba ne?
No, kin gane. No, karki damu, bari faɗa me ne me ke me. Rehan. Rehan. Ina jin ki.
A'a, idan kana wani uzuri ne, ko dai da bari in kira ka anjima.
Karki damu, faɗa mu abin da ke son ki faɗa.
Dama kuɗin da likita ya faɗa ne na zuwa Dubai. Ina ganin kamar sun samu. Shi yasa na ce bari in kira ka. Yanzu haka ina gadi.
Ok, zan zo. Ina zuwa.
Sanda isowa.
Yawwa.
So ni na zaci ma kuɗin ne kika zo da shi jimlatan. Ba damuwa, amma dai takardun filin yana hannunki ko?
Ba sa hannuna, amma na san da suke kuma zan fito da su.
To amma kina ganin aiwatar da wannan abun ba tare da sanin mijinki ba ba zai zama matsala ba? Me yasa ba za ki sanar da mijinki ba?
Ni nake son Bash, ba Bash ne yake so na ba. Bai damu da ni ba kwata-kwata. Baya kishi na, baya shiga harkokina. Bai san da wannan filin ba lokacin da na saya ban sanar da shi ba. Don haka idan na sayar da filin nan ba zai zama matsala ba. Ba zan rabo ka da wannan matsala ba har in na tabbata zai zama matsala. Kai kaɗai kake taimako na. Idan na sa ka a matsala, wa zai taimake ni kuma?
Kin gane ko? Duk da haka ina son ki sanar da mijinki abin da ake ciki, saboda kamar yadda kika tuna gaya mini a baya cewar kar ki manta kin taba gaya min cewar baki da kowa a garin nan. So yanzu a cikin wannan yanayi idan mutuwa ta riske ki, yaya matsayin wannan kadarar taki za ta kasance? Baki ce komai ba. Ko kina nufin kin barwa baitulmali kenan? So babu damuwa. Abin da yasa nake ta miki waɗannan tambayoyi shine ke san su banki idan za ka karɓa abu a gurin su, su suke da ka'idojin za su shimfiɗa maka. Kuma dole ne dama sai sun zo sun ga wani kadara taka wadda ta kai kimanin matsayin iya irin adadin kuɗin da za su baka. Kuma dole ne sai an kawo lauyoyi an zo an yi yarjejeniya. Kin gane ai?
Anya zan samu kuɗin nan yanzu kuwa?
Kar ki damu. Za ki samu tunda kina da kadara da za ki ba su jingina. Kuma ni zan zama miki garanto.
Na gode.
Ranar da na je wajensa domin ya sa min hannu a fom ina, ina zaune sai wayarsa ta yi ƙara. Kasancewa ina kusa da wayar sai ya mun izini da na ɗauka. Ɗaukan da zan yi, raina ya yi matuƙar ɓaci sosai, hankalina ya tashi. Muryar mace na ji a kunne na. Haka ne ya ƙara tabbatar min da cewa yana neman mata sai ya da. Shi yasa baya bani haɗin kai, baya kula da ni a matsayinsa na mijina.
Kada ki saurin zarginsa. Baki sani ba kila abokiyar aikinsa ce ta mishi waya. Inda ya san budurwa ce, ba zai ce ki ɗaga wayar ba.
A'a, a'a sai ya da. Kar mu yi haka da ke. Kar ki goyi bayan ƙarya mana akan gaskiya. Kalaman da take faɗa dole akwai wani sirri a cikinsa.
Amma ina ganin idan da laifinsa, ke ma kina da laifin naki laifin a ciki. Kin gane? Domin rashin ki kawai zai iya sa shaidan ya tare masa a zuciyarsa. Ki koma gida ki ci gaba da masa addu'a, ta nan ne zaki ceto rayuwarsa daga waccan turbar. Kin ga da kin taimake shi ai.
Ni dai yanzu kam ba na kishi a kan Sadam. Idan ma ina yi, na daina. Batun halakansa da mata kuma sai ya da, wallahi yanzu bai dame ni ba. Ko ya bi su, ko su bi shi, wallahi kansa ake ji. Domin farin cikin rabuwana da shi a yanzu, wallahi ya fi mun farin cikin ranar da na haɗu da shi.
Lokaci ya yi da za mu zauna mu tattauna akan matsalarmu, mu gyara dukkan kurakuranmu da suka faru, kuma mu kiyaye abin da zai ƙara haifar da irin wannan matsalar a gaba, mu yafi junanmu.
Akan wannan dalilin kawai shine ya sa ka kira ni wajen nan?
To in ba wannan dalilin ba, me zai sa har mu haɗu a nan?
Ka dalla dakata mun, saurara mun kaji. Kar ka mai da ni mutum ne banza mana. Inda ka ganni da idona da kunne na, duk abin da kake faɗa ina ji, kana faɗa ina kalla, kana ji? Ba wani murmushi ko kalamin da zaka yi wanda zai sa na yadda da kai a rayuwana. Na gama yadda da kai. Allah kawai guda ɗaya zaka faɗa min shine zan yadda da kai, saboda matuƙar kana tsoron Allah ba za ka zalunci abokiyar zama ka ba wallahi.
Ya kamata yadda yarinyar nan ta dake, ni ma na dake na share ta kawai. Ita da take mace ma ta iya haɗiye baƙin ciki, ballantana ni da nake namiji mai zuciyar maza.
Anya kuwa zan iya barinta? Tun da gashi rashinta ya samun tunani ba dare ba rana, gashi gidana duk da irin alatin da na zuba amma yana nema ya zame min kamar kango. Ko da yake ba ni da tabbacin ko ita ma tana cikin damuwa a yanzu kamar yadda nake ciki dangane da rashinta. Wai shin meye ma ya jawo wannan matsalar tsakaninmu? Me zai hana in bar ta ta je ta ci gaba da aikinta in ya so mu zaman mu? Garan tsaya akan bakana, domin idan har na yarda da buƙatarta to ni kam na faɗi ƙasan wanwar, sai yadda ta ga dama haka za ta taka ni. To amma idan haka ne, me zai hana ba zan yi amfani da damar da take hannuna ba, tunda na fahimci ana ta kamu da sona?
Na faɗa maka ka rabu da ni. Yanzu ba na buƙatar duk wani wanda ba zai tsira da rayuwata daga mutuwa ba.
Ana, me ke nufi haka? Cuta fa ba mutuwa ba ce, sai in kwana ya ƙare. Kuma babu wani mahaluki da ya sai kare ki daga abin da Allah ya jarrabe ki da shi. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, za ki samu sauƙi.
Tun da na bar asalina, ban taɓa da na sani ba sai yau. Gashi yanzu mutuwa tana kawo min farmaki. Na rasa wanda zai min iyaka da ita. Gaskiya ne, duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Ana, ina amfani na idan har ba zan iya taimaka miki ba? Look, abin da ke so da ke, ki kwantar da hankalinki ana. Wannan cece ku ce duk ba shi ba ne. Ya kamata mu tsaya mu duba mu ga menene mafita.
Ni yanzu tunani na ya ƙare, lissafi na ya rushe, mutuwa kawai nake jira. Ko ta ziyarce ni, ko in ziyarce ta da kaina.
Ana, me yake nufi haka? Dole ne ki haka mana, saboda rayuwar aure ta kulle ki ta hana ki aiwatar da wannan ƙazamar rayuwar. Kuma in dai wannan ita ce irin buƙatar da ta sa kike so in sake ki, to gaskiya ni ne na arziki.
Malam, ina jin ya kamata.
Dakata da Allah, ba da kai nake ba. Duk abin da zaka faɗa ba zan ji shi ba. Taka ce ta kawo ka, da haka ni ma ka bani zazzage burina.
In dai burinka ka ci zarafin wani, to wallahi har abada ba za ka taɓa cimma wannan burin naka ba.
To ke da ke kan mummunar hanya, to ina gani da nake saɓaninta.
Idan haka halina yake, kafi kowa sani. Idan ba haka halina yake ba, kafi kowa sani. Saboda kai ka fara zama da ni irin zaman da ban taɓa yi da wani namiji ba.
Hauka da hankali kafataninsa a ƙwaƙwalwa suke. Abin da mutane da yawa ba su gane ba shine ajin hauka daban, ajin hankali daban, kowane bigiransa daban.
Me kake nufi?
Abin da na so daga ɓangaren ka shine kai mana kyakkyawan zato, kuma duk abin da kake nufi ba shine a zuciyata ba.
Wace irin manufa ce da kai wanda ba za ka je ka iya aiwatar da haka a gaban iyayenta ba, in dai har manufar taka ta gaskiya ce?
Abin da na so daga gare ka shine ko da ina aikata wani abu da bai dace ba ga zatona, bai kamata in ɗauka abin da nake aikatawa wanda ke ba daidai ba ne, haka kowa yake.
Ba kasafai ido yake iya ganin abin da yake cikin duhu ba, amma idan tafiya ta yi tafiya, haske zai bayyana kuma komai za a gan shi.
Ina ganin sanar da kai sirri na shine babban sakayen da ya dace da maka.
Me yasa kike son ki sanar da ni sirrinki bayan kowane ɗan adam yana ƙoƙarin ya saka ya sirrinsa a zuciyarsa?
Dacewar ka ce ta sa dan sanar da kai sirri na. Ko da ban sanar da kai yanzu ba, na san nan gaba za ka sani.
Wani abu ne haka?
Sirrin zuciya na ne.
Ok, ina jinki.
Sanadiyar haɗuwa na ne da.
Wannan shine dangantaka ta da Bash tun wancan lokacin har zuwa yanzu.
To amma me yasa tuntuni baki rabu da shi ba?
Ba yanda ban yi ba, amma hakan ya tattara.
Saboda me?
Saboda ba da wanda zai maye gurbinsa. Amma da zarar na yi gamo da wanda zai amsa ta yi na, shikenan sai in rabu da shi. Sadam? Lafiya? Me yake faruwa? Sadam, yanzu na tare da dakta na, muna tattaunawa ne. Kamar wani lokaci kenan? Na gani kuɗi ne a ciki.
Eh, abin da nake so da ke, ki tsaya, bana buƙatar duk wata tambaya akan wannan magana da zan gaya miki. Wannan kuɗi da na baki, na baki ne domin ki je ki kula da lafiyarki. So in ya so daga baya za mu tattauna mu ga abin da ya dace.
Dakata Sadam. Ba zan karɓi wannan kuɗi ba. Dan ban ga dalilin bani su ba.
Babu wani dalili bayan wannan.
To don me zaka dinga ƙoƙarin tusa kanka cikin matsala? Ka gani, zaman ka lafiya ya fi zaman wannan kuɗin amfani a wajena.
Ana, na san abin da ke jin tsoro. Kar ki damu, na san duk hanyoyin da zan bi wanda ba zan samu wata matsala ba. Kina ji, abin da nake so da ke yanzu, ki je ki samu dakta, ku zauna ku tattauna duk yanda za a yi. So idan kuma akwai buƙatar gani na, ka iya sanar da ni.
Ina maka fatan alkhairi iri-iri, kuma zan ci gaba da maka daga nan har zuwa ƙarshen rayuwata.
Ofisa, na shiga ofis ɗin ai sanatar baka na. To da yake na ga motar ka, na san ba fita kai ba.
Wallahi.
Ashe kana nan.
Na nan.
A Sadam.
Na'am.
Kaga irin wani tunanin da kake yi? Ina ganin fa akwai matsala. Domin ya hana ka sukuni, ya kuma hana ka zama ofis ka yi abin da ya kamata. Kuma shi irin wani tunanin da ke gani fa ba wani abu da yake karawa idan ba ya dagula wa mutum al'amura ba.
Hai Khalil, aini ba wani tunani da zai dagula mun lissafi. Idan kuma kana ganin rabuwana da Raihan ne ya jawo haka, a rabuwana da Raihan ba zai sa ni ba ni da wani alamar yin nadama. So ni na san ban zalunce ta ba.
Kullum ita ma abin da ke faɗa kenan. So kaga tunaninku da kai da ita tunaninku iri ɗaya ne.
Ta yaya? Ya za ka ce tunanina da nata ɗaya ne? Ai ni namiji ne, ita kuma mace. Ai tunanina ya fi nata ai. Ko da a cikin jinsin mata nake, ni dai na san tunanina ya fi nata.
To ai kullum kai kana faɗar kai mai gaskiya ne kuma baka zalunce ta ba. Ita ma kuma abin da take faɗa kenan. Shin wai Sadam, wai da kai da ita wane ne mai gaskiya ne?
Alƙalin da ya fi kowa iya hukunci, wanda yake ganin abin da yake cikin zuciya tun kafin ta furta, shi ne zai bambance tsakanina da ita waye yake da gaskiya ranar da za mu tashi a gabansa.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace. Amma da Allah ina neman alfarma, da Allah ka kashe wannan sigarin mu koma ofis.
Ga kuɗin nan. Duk abin da za a yi, a yi shi bisa gaskiya da amana.
Haba madan, kar ki damu.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba ma. Wannan ai zancen banza ne. Ya ma za ki zo min da irin wannan maganar? Kar ki ɗauke ni gara. Ni ba gara ba ne. Na san abin da nake yi. Za ki zo ki dinga gaya min wannan maganar? Idan kika gaya min abin da ya dace ki gaya min, ki nemi mu zauna lafiya da ke. Kin ji ko? Saboda haka ki sake tunani. Gwanda ma kin sauya tunani akan wannan magana, domin wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Bash, ko ka yadda ko kada ka yadda, ba da niyan cutar ka ko cin amanar ka.
Kinga, ya kamata ki san cewa zuciyata ta daɗe da toshe kunnuwanta daga jin irin waɗannan kalmomin yaudarar naku na mata. A baya an sha ni, yanzu na warke. Ba za a ƙara min irin wannan ba.
Yadda da ka bani a baya, shi nake so ka sake bani yanzu ka ga iya gudun ruwana.
Wani gudun ruwa? Gudun ruwa naki ai na ta'adi ne. Kuma na lura cewa idan ban dakatar da shi ba, shanye ni zai yi.
Bawan Allah, bawan Allah, lafiya ka zo da tsakar dare kake buga musu ƙofa? Bawan kaga katon banza, ka buga musu ƙofa da daddare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na yi cikin gidan nan gaba ɗaya, ban ga alama wani exhibit ba. Kuma ainihin gawawakin gaba ɗaya na duba cikin kisan da aka yi, ba wani alamar sara ko harbi. Abin da yake nuna intelligently, su mutane da suke kisan sun yi amfani da wasu tsauraran hikimominsu. Yana da wuya a fahimci abin cikin gaggawa.
Ba matsala. Za mu duba. Ina ka shiga ne?
Me faru?
Tun sanyin safiya aka buga mana waya, aka sanar da ni wannan matsalar da ta faru. Kuma ana gaya mani babu wanda na buga waya in ba kai ba, tana ta ringi baka ɗau waya ba. Sannan na je gidanka kuma na tara a kulle.
No, na je unguwa ne da sassafe wallahi, kuma na bar wayan a gida.
So oga ya buga min waya. Ka gane ko?
Ina jin ka.
Ya gaya min cewa akwai yarinyar da za ta zo ta yi handling case ɗin nan.
To.
Mace ce. Kuma ba kowa bace ba illa tsohuwar matarka Raihan.
What?
Tsohuwar matarka Raihan. Shikenan ma ga ta nan. You are highly welcome.
Raihan, me kake ofis na yanzu?
Sorry. Na zo ne mu dan tattauna wani magana tsakanina da kai.
Ina jin ki.
Why not mu zauna? Ban zo wajen nan don cin zarafi ko tarzaci a gare ka ba. Na zo ne kawai akan aiki.
Faɗi, ina sauraron ki.
Na zo ne ka ƙara min haske dangane da abin da ka sani akan wannan kes ɗin.
Ni ba Allah musul ba ne, ballantana in ce na san wani abu.
Na sani, amma
Look, an turo ki ne ki bincike ni koko kina son ki san me yake faruwa ne?
Babu ko ɗaya. Kasancewanka kawai wanda ya goge a cikin aikin shi yasa nake son haka daga gare ka.
Tun da aka turo ki, an yarda da gogewarki. Kuma ki sani wannan aiki ne wanda ba a yin sadaka. Sai an nuna miki yadda zaki idan irin haka ta faru.
Gaskiya ne, na goge sosai. Amma idan magana ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Sorry.
Ina so na san dangantaka tsakaninki da su.
Haba yarinya, so nawa zan gaya miki wannan magana? Na gaya miki maƙotana ne. Ki dube ni da kyau, zan miki ƙarya ne?
Ba za ki min ƙarya ba. To me kika sani a game da su?
Kamar dai inda na gaya miki maƙotana ne kuma haya suke, ba gidansu ba ne. Sannan ita kuma mai gidanta suna yawan samun matsala ita da shi, domin wata rana har dukanta ike.
Baba. To amma ko kin san dalilin da ya sa hakan take faruwa? Ma'ana dukan nata da yake yi?
Ito duk lokacin dai da mijinta ya fita, wani gardi yana shigowa gidan. Ko saboda haka ne yake dukanta ban sani ba. Domin a daren da al'amarin ya faru, na ji wannan gardin yana ƙwanƙwasa ƙofa da daddare. Na lallaɓa na bi bayansa na ce, bawan Allah, ya kake buga musu gida da daddare? Bai mun magana ba. Sai ni kuma na koma.
To, amma kin san shi shi gardin?
To ina zan san shi?
To amma duk lokacin da kika ga shi wannan gardin da yake ƙwanƙwasa ƙofan nan, za ki iya gane shi?
Ai jikin ne ya tsufa, amma idona ras ike. Shi kenan ma ka kawo kanka ga mai ƙwanƙwasa ƙofa.